Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu, barkanmu da kasancewa da Kyautatawa TV. Masu kallon mu da sauraron mu, kamar yadda mun ka saba kawo muku ƙayataccen shirin na Amana, shine za mu kawo muku a daidai wannan lokaci. Masu kallon mu da sauraron mu, kakin mu shiga cikin shirin namu na Amana, kada ku manta da mana like. Idan kuma ku baki ne da shigowa channel ɗin namu ku gani, sai kuma na subscribe, ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa. A duk lokacin da muka ɗaura sabon shiri zai zuwa cikin wayoyinku. Muna godiya. Za mu shiga cikin shirin namu na Amana shafi na 9. Amana ce ta taso ta fito daga gida, ta ce musu Umma na ta gidan su Binta sai na dawo. Ta ce to Allah ya dawo da ke lafiya. Bayan ta taso ta zo ta shigo ta hau ɗan tasi ya kata daidai gidan su Binta, ta shigo ta yi sallama. Mamar su Binta ta amsa. Sai Amana ta ce ina Binta kuwa? Binta tana cikin ɗaki, shiga ki tarar da ita. Bayan sun gaida da ummar su Binta. Lokacin nan ta shige a cikin ɗaki ta tarar da Binta, ta kai mata sallama sau uku ba tare da Binta ta amsa mata ba. Lokacin ne ta so ta daka mata tsawa, ke ina miki sallama ni ko mama zan yi? Na zo ina miki sallama kawai sai ki fita iska na. Ni abun ma ya tayar min da hankali sosai. Maganar da Umma ta gaya min ce ta sani yau sauko na zuwa gidanku. Wai me ke faruwa ne da ke, kuma me ya hana ki zuwa makaranta? Lokacin nan ne Binta ta ce, duba Amana, ki daina taro min da zancen nan, dan ba na so, dan idan ki ƙara taro min wannan zance wallahi zan ji ma gara in mutu ma da a ce ina raye. Lokacin nan ne Amana ta ce subhanallahi, wani irin abu ne ya zai haka wanda har idan kika ji shi ranki zai ɓaci har ki kwamace mutuwar ki? Haba, ki daina faɗan haka, Allah baya son haka. Lokacin nan ne sai Binta ta ce wallahi ni abin da ya faru da ni, wallahi kowace ƴa ce ya faru da ita wallahi sai ta kwamace mutuwarta. Lokacin ne Amana ta ce lalle wannan magana ba ƙaramin magana ba ce, dan Allah kima Allah kima annabin Allah ki gaya mene ne ya faru da ke, kuma ki daina tunanin wai mutuwa, mutuwa za a mutu, mutuwa rigar kowa ce, kowa zai mutu, amma dan Allah ki gaya mene ne ya faru da ke, ke fa ƙawata ce, duk abin da ya faru da ni ina shawarta in gaya miki, amma ke kin kasa gaya min, shikenan ba komai, ni ma ai abu zai faru da ni ba zan gaya miki ba, zan bar shi daga ni sai ni. Lokacin ne Binta ta ce to tunda kin nemi in gaya miki ni zan gaya miki. Bayan rabuwar mu ran nan da ni da ke mun fito da makaranta, bayan mun yi sallama, to lokacin ne wasu gayu guda biyu suka ɗauke ni a cikin mota suka tai da ni wata unguwa, sabuwar unguwa, gidaje sabbin gidaje ne, duk kangayen gida ne, ba kowa a ciki. A can suka je da ni suka shiga, ina ihu ina neman ceto ina neman taimako, ba wanda ya ji ni. Lokacin ne suka tai suka yi min abin da suka yi min. Ni suka yi miki haba, har ya isa sai na gaya miki, ni ina jin nauyin gaya miki ne shi yasa. A ƙawata akwai abin da zaki jin nauyin gaya min kenan, ba shi komai, bari ni ma ina rama. Wallahi abin da sun kai da ni gaskiya ba ko ce ɗaya ce kamar to fyaɗe suka yi min. Ta ce subhanallahi inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Fyaɗe kuma Binta, wani irin fyaɗe don Allah da gaske? Wallahi sun keta min haddi. Subhanallahi, su waye su, kin san su? Eh, na san su, 'yan makarantar mu ne kuwa. Su waye su? Ba dai su Malik ne ba? Ta ce a abokansa ne, amma shi ba Malik a cikinsu. Lokacin nan ne ta ce to Allah ya isa mana, kuma Allah zai ta mana da haƙƙinmu, don mu muna 'ya'yan talakawa sai mu kasance kamar saniyar ware, ana taka mu kamar yadda an kaso, ana taka mu tamkar kashin kaji. To wallahi ba za mu yadda ba, ba zai sake ma wata ƴa mace daga gare ki ba. In Allah ya yarda za mu ɗauki mataki a kansa. Ko da dai yana dibin su 'ya'yan masu kuɗi ne, mu kuma 'ya'yan talakawa, to wallahi sai Allah ya isa mana da haƙƙinmu da su, kuma mu Allah muka dogara da shi. Lokacin nan ne mamar Binta ta shigo cikin ɗaki ta tarar da su suna wannan magana, ta ce ke wannan ma magana da kuka yi ganin na kai ma kuna ɓata lokacin ku, ni tafiya za ni kawai, kin san gidansu? Binta ta ce a'a ni ban san gidansu ba, amma dai makarantar mu ɗaya mu da su, to za ki iya nuna min su? A'a umma ni ina jin tsoron ganin su gaskiya, ni ba zan iya haɗa ido da su ba. A lokacin nan ne umman ta ce shashashar banza, za a san miki da hakkin ki cewa kina jin tsoron su, ki daina jin tsoron su mana, wallahi sai mun taka kotu da su ko su waye su ko. Lokacin nan ne sallama ta suna jin sallama bakin ƙofar gida na buga ƙofa, ashe baiwar Allah tan cewar ta ɗauko Binta lauya. Ta shigo cikin gida ta yi sallama, an ka amsa masa sallama. A lokacin ta zo tarar da Binta da Amana ta gaishe su.
Ta ce, wannan ban san ki ba. Eh, ƙawata ce Amana. Lokacin da ta ce, eh, kin ga abin da ya faru da ƙawarki? Eh wallahi, abin ma da daɗin ji wallahi sosai. Ta ce, amma ku kwantar da hankalinku, in Allah ya yarda ni zan ƙwato muku haƙƙinku. Wai ni ma ban san meye sunanki ba malama. Meye sunanki? Ni sunana Aisha. Ok Aisha, suna mai daɗi. Lokacin nan ne Umma ta kawo mata ruwa ta ajiye mata, ta ce, ga ruwa nan ki sha malama baiwar Allah, mun gode da ƙoƙarin da kike ba mu. Lokacin da ta ce ma Ummar Binta, yanzu ya ake ciki, yanzu mu fara kan ƙara ne ko kuma mu bari har dai muka shirya komai da komai? Ta ce kawai ba ga wanda an kai ma fyaɗe nan ba, kawai shi kenan. To lokacin nan ne ita kuma lauyar Aisha ta ce, wai to yanzu lokacin da suka yi miki wannan ba wasu mutane wanda sun ganki lokacin da suka ɗauke ki? Ta ce a'a. Ta ce to abu ne gaskiya mai wuyan abu, amma dai ko da yake ke ce shaida a gare mu tunda kin san su. Eh, na san su. Idan muka zo kina iya nuna mana su kuma kin san huskokinsu? Sosai ma na san su, na san huskokinsu. A ɓangaren kuma su Malik ne a zaune bakin ƙofar gida kan motarsa, ga Abdulnasir ya zo ya dab da shi ya yi fakin ɗin motarsa. Ya zo ya yi mai sallama bai amsa ba, ya ƙara yi sallama bai amsa ba. Lokacin da ya ɗauki ya jaye masa hula a kansa, ya ce, kai mara mutunci na, ni ina maka sallama ko amsa min ba ka yi. To masu kallon mu da sauraron mu, dangane da ƙarancin lokaci, duka da kuma kawo ƙarshen shiri, ku tarbe mu a cikin shiri na 10. Muna godiya.